Safana, ƙaramar hukuma cikon ta huɗu a jihar Katsina da ta ayyana sulhu tsakaninta da 'yan bindigar da suka addabi yankin bayan ƙananan hukumomin Batsari, Ɗan Musa da Jibiya sun yi a watannin baya. Wannan sabon sulhun na ƙaramar hukumar Safana ya gudana ne a Gimi, wani ɗan tsuki kusa da garin Runka da ke makwabtaka da dajin Rugu, dajin da ya shahara a shekarun baya. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ƙaramar hukumar Safana ma ta hau teburin sasanci da 'yan bindiga duk don nema ma mazauna yankin hanyoyin zaman lafiya. Rahotannin sun nuna cewa kafin samun wannan ci gaba, ƙananan hukumomi uku ne suka shimfiɗa yarjejeniyar zaman lafiyar akan sahalewa al'ummar yankunan damar noma abinci a gonakinsu, su kuma 'yan bindiga su shaƙi iskar 'yanci da zai ba su damar ziyartar kasuwanni, zuwa asibiti da kuma gudanar da sauran abubuwan yau da kullum. Rahotannin sun ce shugaban ƙaramar hukumar Safana, Abdullahi Sani Safana, ya jagoranci tawagar tare da Yariman Katsina, Hakimin Safana Alhaji Sada Rufa'i da kuma Hakimin Zakka Alhaji Sani Muhammad Zakka da sauran mutane haɗe da 'yan bindigar da suka aminta a zauna lafiya. Duka ɓangarorin guda biyu sun ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a yankunan da suka shafi ƙaramar hukumar Safana ba tare da ci gaba da sata da garkuwa da mutane ba. Da yake magantuwa a yayin taron zaman lafiyar, Alhaji Sada Rufa'i ya nuna jin daɗinsa bisa turbar da aka hau, sa'annan ya yi kira ga 'yan bindiga da su ji tsoron Allah su kuma riƙe alƙawalin da aka ƙulla na wanzar da zaman lafiya. Da yake magana a madadin 'yan bindiga, Kacallar Riga Alhaji Usman ya ce a halin yanzu kowa na da 'yancin fita ya yi sabgogin gabansa, kuma yana kira ga kowa da a zauna lami lafiya. Baya ga waɗannan ƙananan hukumomi huɗu, akwai sauran ƙananan hukumomi da ake ganin cewa kamar har yanzu suna fama da balahirar tsaro a jihar Katsina. An sha jiyo gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda na cin alwashin cewa shi ba zai yi sulhu da ɓarayin daji ba, sai dai idan su ne suka gaza suka nemi da a zauna lafiya. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.